Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Alhuda Foundation 313 TV. Da farko sunana Murtada Umar Ishaq. ‘Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka yi maku alkawari cewa za mu kawo maku ci gaban shirinmu wanda ya muka yi magana akan Ghadir Khumm. To a yau insha Allahu za mu yi magana ne akan siffofin da suke cancantar da mutum wajen zama khalifa da kuma hanyoyin da ake bi wajen gane wanda ya cancanci zama khalifa. Wanda zai gabatar mana da wannan maudu'i shine Malam Muhammad Maharas. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, muna maku barka da wannan lokaci. Kamar yadda ya gabata a zaman da ya wuce, mun yi magana akan me yasa muke yin bincike dangane da abin da ya shafi khalifanci ko kuma imamanci, da kuma amfanin da wannan bincike din zai iya kai mu ya zuwa gare shi. Insha Allahu a wannan zama za mu yi magana ne dangane da siffofi da suke cancantar da mutum ya zama shine khalifa, da kuma hanyoyi da ake bi wajen tabbatar da wane shine khalifa na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka fara da abin da ya shafi siffofi, za mu ga cewa malamai, kamar yadda muka sani, muna da ɓangarora guda biyu, ɓangaren ahalus sunna da kuma ɓangaren shi'a. Ɓangaren ahalus sunna sun ambata siffofi guda huɗu, wanda suka ce siffa ta farko da dole ne khalifa ya kasance ko kuma imami ya kasance yana da ita shine abin da ya shafi ilimi, sannan ya zama adali, sannan kuma ya zama yana da sani da kuma ilimi da abin da ya shafi siyasa da kuma yadda za a juya al'amarin mutane, sannan kuma tsatson shi ya kasance daga Ƙuraishawa. Waɗannan su ne siffofi guda huɗu da malaman ahalus sunna suka ambata. Sai dai ƙari akan waɗannan siffofi guda huɗu, wasu malamai sun ƙara wasu siffofi ɗin, waɗanda suka ce ƙari akan waɗannan dole ya kasance yana da lafiyayyun gabbai, ma'ana abin da ya shafi ji da gani da saurare da kuma abin da ya shafi ma magana. Duka irin waɗannan gaɓoɓin dole su kasance lafiya lau, saboda da su ne zai iya ya bayar da saƙo ko kuma ya karɓi saƙo ɗin. Sannan kuma dole ne ya kasance jarumi. Waɗannan su ne siffofin da wasu malamai ɗin suka ƙara. Sai dai kuma wasu malaman na ahlus sunna ƙari akan waɗannan sun ƙara wasu siffofi ɗin, waɗanda suka ce dole ne ya kasance namiji kuma balagagge. Saboda haka waɗannan su ne siffofi da idan muka duba a cikin littattafai na ahlus sunna, daidai yadda bincike ya nuna, su ne siffofin da suka ambata na wanda zai zama khalifa ko kuma imami a bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya wajabta ya kasance. A ɓangare na biyu shine ɓangaren shi'a, waɗanda suke mabiya ahlul baiti alaihi salam, waɗanda su kuma suka ce dole ne, wajibi ne wanda zai zama khalifa ko imami bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama ma'asumi. Ma'ana abin da ake nufi da ma'asumi, ya zama tsararre, katangagge daga abin da ya shafi sabo, kuskure, rafkanuwa ko kuma mantuwa, wanda hakan shi zai ba shi dama ya zama ya isar da saƙo ɗin kuma ya ɗauki al'umma ɗin ya shiryar da ita. Rashin kasancewan shi ma'asumi kuma zai iya kasancewa ya yi wani zance ko aiki wanda bisa kuskure ne ko kuma bisa mantuwa, wanda kuma kwaikwayon mutane gare shi zai zama ya kai su zuwa ga ɓata ko halaka, wanda kuma ba shi ba ne hadafin aiko manzanni ko kuma hadafin wato sanya su kuma khalifofi ko kuma imamai ɗin kenan. Saboda haka daga cikin siffofi da Allah ya ba annabawa da kuma magada annabawa, suna kasancewa da irin wannan siffa ɗin ta isma, wanda da ita ne suke bambanta daga mutane, kuma da ita ne aikinsu da zancensu yake zama hujja, saboda ba ma tsammanin kuskure ko rafkanuwa ko mantuwa daga gare su. Sannan shi'a imamiya suka ce dole ne wanda zai zama khalifa ko imami ya zama ya tattara dukkanin wasu siffofi na kamala, duk wani abu da za a ce ma kamala na abin da ya shafi ilimi, adalci ko kuma kyawu na abin da ya shafi ɗabi'a da halitta, dole imami ko khalifa ya kasance yana da su. Saboda idan ya kasance akwai wanda ya fi Shi khalifa ko imami waɗannan siffofin a wannan lokacin, sai kuma manzo ko Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya gabatar da wani shi mai wannan siffofin akan mai waɗannan siffofi ɗin, to kamar ya gabatar da mara falala akan wanda yake mai falala. Wannan kuma abu ne wanda yake a hankalce ba karɓaɓɓe ba, balle kuma a shar'ance. Saboda haka a hankalce da shar'ance shine ma'abocin falala, wanda yake ma'abocin ilimi, jarinta da adalci da sauransu, kuma ya zama mafifici a cikin mutane, dole ya zama shine abin gabatarwa. Kuma da wannan nema a imma ko kuma su khalifofi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama an gabatar da su akan sauran mutane, saboda sun fi dukkanin mutane na zamaninsu da na bayansu abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u da kuma kyawawan abin da ya shafi halitta da kuma siffofi. Saboda haka waɗannan su ne siffofi waɗanda malaman sunna da kuma malaman shi'a suka ambata a matsayin siffofi ne na wanda zai zama khalifa ko kuma imami a bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka kafin mu ce wani khalifa ne ko wani imami ne a mahanga ta ahlus sunna ko a mahanga ta shi'a, to dole mu kalle shi mu ga cewa ya samu waɗannan siffofi ɗin. Abu na biyu da za mu yi magana a kai shine hanya ko kuma hanyoyi da za a bi domin tabbatar da wane shine khalifa ko kuma imami bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamai ta fuskacin abin da ya shafi ahlus sunna sun ambata hanyoyi guda uku, amma a fuskacin shi'a an ambaci hanya ƙwara ɗaya ne. Ma'ana hanya ta farko shine hanyar da ta shafi nassi, ma'ana ya zama manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi aiki ko wani zance wanda yake nuna wannan ayyanawa ne ga wani mutum a matsayin wanda zai gaje shi ko kuma zai zama shugaba ga al'umma a bayan shi, wanda ahlus sunna da kuma shi'a mabiya ahlul bait alaihimus salam duka sun yadda da wannan hanya din cewa ana zaɓen imami ko kuma khalifa ta hanyar nassi, wanda kuma wannan idan manzo ya ayyana to ba makawa umarni ne daga Allah, domin mun san manzo baya ayyana wani abu da san ran shi kamar yadda ayoyi suka tabbatar da haka din. Saboda haka kenan idan manzo ya ayyana, to khalifan da kuma zai biyo bayan wannan khalifa din shi ma zai zo ne ta hanyar nassi da kuma bayani na wannan khalifa din da ya biyo bayan manzo, shi ma haka haka dai har ya zuwa ƙarshe. Wannan ita ce hanya ta farko wanda ahlus sunna da kuma shi'a sun yarda da cewa wannan hanya din tana kaiwa zuwa ga zaɓen wanda zai zama khalifa. Sai dai shi'a ba su yadda da wata hanya ba bacin wannan, cewa ita ce kaɗai hanyar da ake zaɓen khalifa. Sai dai su kuma ahlus sunna ƙari akan wannan suna da wasu ra'ayoya guda biyu waɗanda suke ganin su ma hanyoyi ne da za a iya bi domin zaɓen khalifa. Hanya ta farko ƙari akan waccan za ta zama ta biyu kenan banda nassi, shine abin da ya shafi shura. Sai kuma hanya ta uku shine abin da ya shafi bai'a. Wato idan muka ɗauki wannan hanya ɗin ta biyu, abin da ake ce ma shura shine a wakilta wasu mutane ya zama cewa sun tattauna sun zaɓi wani mutum a cikinsu ko a wajensu ya zama shine khalifa na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tana iya ya zama hakan ya zama bisa cancanta su ko kuma bisa maslaha na shi wanda yake khalifanci a wannan lokaci din. Sai ma'abota wannan ra'ayi din na shura sun kafa hujja da ayoyi guda biyu daga cikin Alƙur'ani mai girma. Aya ta farko a cikin Suratu Ali Imran, wato aya ta 159, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ma'ana ka shawarce su a cikin al'amari, idan kuma kayi azama, ma'ana kayi niyya, to ka dogara zuwa ga Allah. Saboda haka suna kafa hujja da cewa wannan al'amari na khilafanci to shi ma yana cikin waɗannan al'amura ɗin da za a tattauna a matsayin shura. Aya ta biyu ita ce a cikin Suratu Shura aya ta 37, kamar yadda Allah yake cewa wa amruhum shura bainahum, wato al'amarin su musulmai ko kuma su mumine ko kuma su sahabbai, wato tattaunawa ne a tsakaninsu. Saboda haka da waɗannan ayoyin suke ganin cewa tattaunawa ce za a bi da kuma shura domin zaɓen wanda zai gaji ko kuma zai zama khalifa bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai a ƙarƙashin wannan ra'ayi ɗin an fitar da matsaloli ko kuma ishkaloli da za su iya bijirowa ga wannan ra'ayi ɗin. Ishkali na farko shine idan mun ce shura ita ce hanyar da ake bi wajen zaɓen khalifa, to za mu ga cewa tarihi bai rubuta cewa khalifa Abubakar an bi ta wannan hanyar ta shura kenan aka zaɓe shi ba. Abu na biyu shine, shin da Allah yake cewa wa shawirhum fil amr, ka yi shawara da su a cikin al'amari, shin ana nufin kowane al'amari Ko akwai wani al'amari da yake al'amari ne da yake banci Allah da manzon shi wanda baya buƙatan shawara, su suke zartarwa? Aya ta biyu kuma tana cewa wa amruhum shura bainahum, wato al'amarinsu kenan akwai al'amarin da yake su na musulmai ne, akwai kuma al'amarin da yake na Allah. Kamar yadda Allah shine yake zaɓen wanda zai zama manzo, kamar yadda Allah yake cewa Allahu a'lamu haythu yaj'al risalata, wato Allah shine mafi sanin inda zai sanya manzancin shi. To haka nan kuma shine mafi sanin inda zai sanya imamancin shi. Don haka su mutane baya daga cikin al'amarinsu wato zaɓen wanda zai gaji manzo, musamman idan muka kalli cewa shi khalifanci wato kamar ci gaba ne na manzancin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda mun ambata a zaman da ya gabata cewa dukkanin abin da yake kan manzo yana kan wannan magajin nashi na shiryar da mutane, faɗakar da su, da kuma ba shari'a kariya, amsa masu tambayoyi da abin da ya kama da waɗannan. Saboda haka idan ya zama na cewa a khalifa ana neman mai waɗancan siffofin ne, sannan kuma wanda zai iya ba da irin wannan aiki ɗin da manzo yake yi, sai dai kawai mun ce shi baya karɓar wahayi, to dole ne ya kasance Allah ne ya zaɓe shi, tunda Allah shi ya fi sanin mutane ciki da waje, shi ya san zahirinsu da baɗininsu, ya san waɗanda suka cika waɗannan siffofin da waɗanda ba su cika ba. Kuma bai yiwu a ce tun daga wancan zamani ɗin na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ce manzo ya bar wannan al'umma ɗin ba tare da irin wannan khalifa ɗin da zai yi aiki irin nashi ba, kawai ya bar su har ya zuwa tashin alkiyama. Kuma abu na uku da za mu iya cewa shine, idan mun ce al'amarin khilafanci zaɓen shi yana hannun mutane, to su mutane ba su gama sanin maslahohinsu, ma'ana abin da zai amfane su da abin da zai cutar da su ba. Wannan yana daga cikin dalilin da Allah ya sa, dalilin da Allah ya sanya wato aiko annaba ya zama tausayi ga halittu baki ɗaya, kuma ya sanya suna da magada. To idan ya zama haka kenan, mutane suna da buƙatan annabawa domin su san abin da zai amfane su da abin da zai cutar da su. Ta yaya kuma za a ce wanda zai zo masu da wannan amfanin da cutarwa su ne za su zaɓe shi? Alhali kuma muna gani sau da yawa mutane sukan taru da yawa su zaɓi wani mutum kuma ya zama ma ba shi ba ne maslaha ɗin, ko kuma ƙila shi su sun mashi hukunci da zahiri ne, alhali kuma a haƙiƙa da baɗinin shi ba haka yake ba. Saboda haka dai waɗannan su ne abubuwan da za mu iya cewa a taƙaice dangane da waɗannan ayoyi ɗin ko kuma wancan ra'ayi na shura, cewa khalifanci ba shi daga cikin al'amarin mutane, yana daga cikin al'amarin Allah ne, kuma Allah shi ya fi sanin wane ne ya cika siffofi kuma wanda zai zama a wancan mahalli ɗin. Saboda haka idan muka ce khalifanci za a iya samun shi ta hanyar shura, to kaman dalilin bai cika ba sakamakon waɗannan abubuwan da muka ambata na matsaloli. Kuma akwai maganganu da yawa waɗanda malamai suka ambata dangane da wannan ra'ayi, sai dai yanayin lokaci da kuma yanayin shi wannan ɗan abin da ake gabatarwa ba zai ba da daman mu bijiro da su baki ɗaya ba. Daga ƙarshe abin da za mu ce shi ne, insha Allahu dangane da ƙarishen wannan hanyoyi ɗin da za ake bi wajen tabbatar da khalifancin ko kuma wane ne khalifa da kuma wacce ce ingantatta daga cikinsu, insha Allahu zai zo muku a shiri na gaba. Ku kasance tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu, a nan za mu takaita. Ku kasance tare da mu domin ci gaba da kallon wannan shiri namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.